Na kirki ba. In ka duba tun daga saman mu, tun daga shugabanninmu zuwa mutanen ƙasa, ba sa son malamin kirki, ba sa son malami na gari, ba sa son malami mai tsayuwa akan gaskiya, ba sa son malami mai kwatanta sunna. Sai ka ji ana jifansa da ɗan tsananin addini, ɗan tsananin addini, haka ake ce masa. To idan bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafiya kan karantarwar Alƙur'ani da tafiya kan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine tsatsauran ra'ayin addini, mun yadda aje a ta kira masu tsatsauran ra'ayin addini. Wallahi mun yarda. In dai wannan shine tsatsauran ra'ayin addini, wallahi mun yadda mu masu tsatsauran ra'ayin addini ne. In wannan in akan qala Allahu qala rasulu, Allah ya ce, manzonsa ya ce, domin yadda a ce mana haka. Mu sani cewa malamai, kamar yadda dai bayani, sun kasu gida biyu: akwai malaman Allah, akwai malaman shaiɗan. Akwai malaman Allah, akwai malaman shaiɗan. Akwai malamai masu gaskiya, akwai malamai marasa gaskiya. Akwai malamai masu tafiya kan turba daidai, akwai malaman da ba sa tafiya kan turba daidai. Akwai malamai masu tafiya akan sunna, akwai malamai masu tafiya akan bid'a. Da wa aka ce kai koyi? Kai koyi da malamai masu tafiya akan sunna. Shi yasa idan ka dubi Abdurrahman Al-Akhdari rahimahullah, yana cewa wa yas'al al-ulama'a, kuma baligi ya tambayi malamai, kuma wa yaqtadiya bil ulama'i al-muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da malamai masu bin sunnar Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah ta gare shi. Su ne alladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne wanda suke shiryarwa akan ayi wa Allah da'a. Za su ce maka kai nisfin sa, ka daina taka wando, ka daina asige mu, ka daina ƙarya, ka daina cin riba, ka daina caca, ka daina jin kiɗa, kar ka yi bid'a, ka tsaya akan sunna. To wa'annan su ne malamai na ƙwarai waɗanda aka ce ka yi koyi da su. Amma duk sa'ilin da kaga malami ya saba da wannan ka bi shi, to ka zama halakakke. Idan malami ya karanta maka hadisin Annabi ya ce ayi kaza, sai malamin ya aikata akasin sa, ka bar malamin da aikinsa, ka yi abin da ya karanta. An gane? Ka bar malamin da aikinsa, ka aikata abin da malamin ya faɗa. Don abin da malamin ya faɗa shine gaskiya, abin da ya aikata kuma shine ƙarya. Bayan ya ce abu kaza ba mai kyau ba ne, sai ya aikata, to baka la'akarin cewa to ai shi ya ce kaza kuma ya aikata kaza. Sai ka ce a to shikenan, tunda ya faɗa mana kaza, ya ja mana hadisi ya fassara mana, ko ya ja mana aya ya fassara mana, ya aikata akasi, to shi da aikinsa. Mu muna tare da abin da aya ta faɗa ko abin da hadisi ya faɗa. Shikenan. Saboda ranar gobe kiyama akwai malaman da sun karantar da mutane alheri, so mutanen da aka karantar din za su wuce su tafi aljanna, malaman kuma za su wuce su tafi wuta. Ba mun karanta hadisin manzon Allah kan haka ba, sallallahu alaihi wasallam? Aro da malamin da ya karantar da mutane alkhairi, so sai ya aiki da shi, sun tafi aljanna. Amma shi malamin kuma ya kauce hanya, ya tafi wuta, saboda kaskancin da zai samu a cikin wuta, har sai ƴan wuta ma sun zo sun taru suna kallon walakanci da azabar da ke ciki. Har ma za su dinga tambayansa, ya malam, alam takun ta'mur bil ma'ruf? Ya baka umarni da abu mai kyau ne? Yace kuntu amuru bil ma'ruf wala ati. Na kasance ina umarni da abu mai kyau, amma ni bana aikata shi. Wa anha anil munkar, na kasance ina hana mummuna abu, wa atihi, ni kuma ina aikata shi. Saboda haka idan kai ma yau aka same ka cikin Ruɓa-ruɓan malamai kake bi, gurɓatattun malamai kake buga misali da su. Ka san saboda sabaragen lalacewar mutanenmu a yau da zaman towan da yawan su fasikai ne, suna son iya malamin da zai ƙarfafa musu ɓarnan da suke, ko da san zafa abin ba mai kyau ba ne, ya samu ƙofa, ya samu dama, idan ya aikata, in an yi magana sai su ce, "Malam wani ma na aikatawa." To aikatawa malam wani shine hujja? Bayan malami ya karanta ya ce ba kyau, ko baka taɓa ji a gurin wannan malamin ba, ka taɓa ji a gurin wani malami cewa babu kyau, sai kai kuma kai ka zo kawaye gari kana kafa hujja da maganan wancan malami. To kaga ai wannan ka yaudari kanka da kanka. Kamar da kullum muke raddiwa masu rataya da malaman mazhaba, a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, aya kaza ta ce kaza, sai ka dina cewa, "Ah, ai Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Abu Hanifa ya ce kaza, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce kaza, Imamu Al-Auza'i ya ce kaza, ni dan mazhabar Malikiya ne." Ƙarya kake wallahi, kai ba dan mazhabar Malikiya ba. Inda kai dan mazhabar Malikiya ne, da ka bi sunna, dan mazhabar Malikiya shine bin sunna. Me ya ce? Ku dubi abun da na wallafa da nazari na da bincike na, ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhudhu. Duk abin da ya dace da Alqur'ani da sunna, ku riƙe shi. Wa ma khalafa alkitaba was sunnata fatrukuhu. A wani ƙaulin, fadribu bihi ha'iqal hajar. Ku dubi abun da na ra'ayoyi na fahimta na ijtihadi na, abun da kuka samu ya dace da Alqur'ani da sunna, ku riko da shi. Abun da kuka samu ya saba wa Alqur'ani da sunna, ku bar shi. A wani ƙaulin, ku waina shi, ku buga jikin wato bangon dutse da shi, ku yi daga daga da shi. To da Allah, in za ka wa Imamu Malik adalci, Imamu Malik ya ce kaza, sai aka samu hadisi ya ce kaza, sai ka bi maganar Imamu Malik, sai ka bar hadisi, shin ka wa Imamu Malik adalci? Kuma shin a wannan lokacin ka isa kai ƙaryan cewa kai ɗan mazhaban Imam Malik ne? Wallahi ƙarya kake. Kai ba ɗan mazhaban, kai dai ɗan mazhaban shaiɗan ne. Kai ɗan mazhabar shaiɗan ne. Saboda Imam Malik ya barranta, Imam Malik ya barranta kansa, Imam Shafi'i ya barranta kansa, Imam Ahmad ibn Hanbal ya barranta kansa, Imam Al-Auza'i ya bamban menene barranta kansa, Imam Thauri ya barranta kansa, dukkan sunan su Abu Hanifa, babu wanda bai barranta kansa. In hadisi ya tabbata sai kace kai ba za ka yi aiki da hadisin ba, kai dan mazhabar wani ne, wallahi ƙarya kake, wani kai ba dan mazhabar sa ba ne. Wallahi kai ba dan mazhabar sa ba ne. Ƙarya kake, kai ba dan mazhabar sa ba ne, saboda ya barranta kansa cewa abin da ya dace da Alƙur'ani da sunna a ɗauka, a bar maganarsa. Sai aka samu abin da ya dace da Alƙur'ani da sunna, sai kace kai ba za ka bar maganarsa ba. To kaga ai ba maganarsa kake bi ba. Saboda haka duk wanda yake muku ƙaryan shi dan mazhabar Malikiya ne, ko dan mazhabar Hanafiya ne, ko dan mazhabar Hanbaliya ne, ko dan mazhabar kaza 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 ne, bayan an samu nassi na Alƙur'ani ko hadisi da ya khalafa wa maganar su, kace masa ƙarya kake, kai ba dan mazhabar ba ne, kai dan mazhabar shedan ne, saboda shi malamin ya barranta kansa. In kuma kace kai dan mazhabar sa ne, to ka masa sharri, za ku shari'a da shi a gaban Allah gobe kiyama. Ina ba ta muna fahimta. Saboda haka kowane lokaci ka yi ƙoƙari ka yi koyi da malami akan daidai. In an samu kuskure, to a ƙyale kuskuren, ka tafi kan daidai. Balle kawai bayyana maka ma ƙarara malami ne mai son zuciya. Kaga wanda muna magana malamai ne ba masu son zuciya ba. Kaga Imam Malik ya faɗi wata magana sai ya saba Alƙur'ani da sunna, wallahi bisa ga husnul zan, wannan ba son zuciya ba ne, ilimi ne kawai ya gaza. Ilimi kuma ma utitu min al-ilmi illa qalila, ko ba ka ba ne? Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada.
Qul law annama 'ala al-ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ina gwada maka faɗin ilimi. Duk faɗin ilimin ka san wani abu, ka san wani abu. Wa qul liman yad'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Saboda haka a taƙaice, daga cikin ɗabi'ar mutanen jahiliya, su kan ma da fasikan malamai suke yin koyi. Fasikan malamai ne jagororinsu, fasikan malamai ne abin buga misalinsu, fasikan malamai ne abin buga kwatancensu, fasikan malamai ne manya-manyan abin la'akarinsu. Haka duka wanda yake irin wannan ɗabi'ar a yau, shi ma ya shiga cikin aikin mutanen jahiliya, ya shiga cikin aikin mutanen jahiliya. Saboda haka mu kiyaye matuƙa. Ba kar ka ce ni malam wane shine malami na, ko yaya aka yi, ko ta ina ya kawai ina tare da shi, in yayi daidai ma ina tare da shi, in yayi ba daidai ba ma ina tare da shi. Ana ji ana ganin kuskuren malami sai a yi rufa rufa a kai, sai malam wane ya faɗa, malam wane ya aikata, ko da abin ya saba wa annabi, ko da abin ya saba wa shari'a, ko da abin ya saba wa addini. Duk girman wani malami da ka san shi a duniya, ko waye shi, in ba manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure, yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. Ko waye shi, komai shahararsa, komai girmansa a malanta. Kuma babu wani malami guda ɗaya ma da aka ce dole ne sai ka bi shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa duk wanda ya wajabtawa wani mutum bin wani mutum dole, to ya kafirta. Kai kace dole ne a bi malam wani kawai ko ta ina da ina, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce ka kafirta. Saboda ja'altahu bi manzilatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka sa shi a matsayin annabi. Me Imam Malik ya faɗa? Yace kowa daga cikin mu ana karɓan maganarsa, ana kuma maidawa. Yace sai me? Sai ma abocin me? Wa abocin wannan kabari. Yana nufin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'asumi ne, baya kuskure cikin saƙon da zai isar na Allah. Yakan yi kuskure, amma ƙaramin kuskure, amma ba a fannin isar da saƙon Allah. A ɓangaren kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun, har da annabawa da manzanni suka suna ciki, suna iya yin ƙaramin kuskure, amma na abin da ya shafi ɗabi'a kawai haka dai da ɗan adam, amma banda isar da saƙon Allah kan ba a samun kuskure a nan. Duk wani abin da za su zo maka da shi saƙon Allah ba kuskure a cikinsa. Amma malami fa, komai girmansa, sai ya iya samun kuskure. Yasa kullum muke ba da misali, ka bibe da tafannan ɗaya bayan ɗaya, tun daga tafsiri na Imam Ibn Jarir at-Tabari, Imamul Mufassirin, Imamul Mufassirin. Ka ɗauko littafin sa, tafsirinsa, za ka sai ya kawo hadisi, ya inganta hadisin, hadisin bai inganta ba. Eh, ka gangaro ƙasa ƙasa, ka zo littafan nan, ka bi su ɗaya bayan ɗaya, tafsiran nan, ko ka bi littafai na hadisi. Yanzu irin su banda Sahihul Bukhari, banda abun nan Sahihu Muslim a wajen ingantawa, ka biyo irin su sunan na Imam Nasa'i, su na sunan na Imam At-Tirmidhi, na su Ibn Majah da sauransu. Ina ga Sheikh Al-Albani ya yi Sahihu Sunanin Nasa'i, ko ba haka ba ne? Sahihu Sunan Ibn Majah, Sahihu Sunan Tirmidhi, Sahihu Sunan Abi Dawud, ko ba haka ba ne? Dukkan wa'annan littafan kowanne zaka samu an mai gyara. Shi Imam Bukhari in zaka ce ba ta mishi gyara ba, ko Imam Muslim zaka ce ba ta mishi gyara ba, dukkan su babu wanda zai ce shi ba a taɓa mishi gyara ba.
Sai dai alhamdulillah, littafansu Allah ya taimaka an samu gyaran da ba a samun da ifan hadisai a cikinsu. An gane? Amma ba shi ke gwada kuma su kwata-kwata ba su taɓa yin kuskure ko abun nan ba. Za ka samu su wani kuskuren, amma kuma an gyara musu, Allah ya musu muwafaka, an samu gyara. To kaga muna magana a janibin ma malamai na Allah ɗin, waɗanda na Allah ɗin ne masu abun nan, kuskuren su ba za mu bi ba. To ya kuma ɓangaren malamai fasikai da muka sani fasikai ne? Ya ɓangaren malamai fajirai da muka sani fajirai ne? Ya ɓangaren malaman banza da muka sani malaman banza ne? Malami babba amma na taka wando a ƙasa, ai kaga fajirin malami. Malamin mu babba amma yana asige mu, ai kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana jin kiɗa, kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana shan giya, ai kaga fasikin malami ne. Malami babba amma yana yin abubuwan da suka saba karantarwarsa, kaga fasiki. Man huwa al-fasiq? Al-fasiq huwa al-kharij an ta'atillah. Al-fusuq ay al-khuruj, ana nufin al-khuruj an ta'atillah. Fasikanci shine fita daga da'a wa Allah. Asige mu fita daga da'a wa Allah ne. Na ba da misali a nan, ce sai ka samu malami ne babba amma ga girman kan tsiya. Ko ba haka ba ne? Malami ne babba amma ga girman kan tsiya, ga faɗin rai, ga kafafa, ga jin kai, ga abun nan. Wannan fasikin malami ne. Ko kuna shakka? Kuna shakka fasiki ne? Allah ta alaysa fi jahannama mathwal lil.